أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Zan fara da godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya kawo mu wannan rana da duk muka haɗu a wannan gida akan maganan barka da sallah. Sallar nan ta wuce shekaran jiya. Zan ba ku haƙuri don na ɓata muku lokaci ba kuma da son raina ba. Na so ya zamanto tun jiya na shigo Gusau, Allah bai nufa ba. Jirgina bai sauka Abuja ba jiya sai wajen ƙarfe 4. Sai na ga bai dace da in tafiyar dare ba, tunda ba mu da airport a Gusau. Na biyu, na so in baro tun da sassafe, amma aka tashi ana ta ruwa a Abuja. To sai zamanto tafiyar ba ta sauri ba. Wajen shigowa nan kuma na ta haɗuwa da masoya da abokan arziki da sauransu, wanda yake ba za mu iya kawai mu wuce mu ƙyale su ba tare da an ɗan tsaya an masu magana ba dai su ɗan ji daɗi. To ina ba da haƙuri akan wannan ɗan tsokaci da aka samu. To, a babban farin ciki na a yau shine mutanen da ke wannan falo a yau. Dalili na kuwa shine cewa yau a local government 14 da muke da su, an zaɓo dattijai wanda suke da kishin al'umma, suke da kishin jiha da Najeriya baki ɗaya. Idan za ku yi tunawa a lokacin da muka samu matsala ga waccan tafiya da kuma lokacin da aka yi sulhu a Kaduna, na ƙalubalance mu baki ɗaya akan cewa babban baƙin ciki na yau a ce duk jihar Zamfara a ce 'ya'yansu na rigima, babu mutum ɗaya da zai zo ya tsawata musu ce ku bari a bari. To alhamdulillah, a cikin ikon Allah da hikimomin shi mun samu haɗin kai tun daga wannan lokaci har ga yau da ake wannan tafiya. Yau kuma Allah ya nuna mana lokaci da mun dawo a kanku, kuma ku sani mun ba ku amana har ga Allah. In kuma kuka bari aka cuci Zamfara, to laifin ku ne, wallahi ba laifin ku ne ba. Ya kamata ku sani, kun san me ya kamata, kun san me za a yi da daɗi da ba daɗi, dole ne a zaunar da mu a gaya mana gaskiya. Wallahi idan ba ku ba, Allah zai tambaye ku. Ina ƙara jaddada muku wannan magana. Yau dukan ku ban tsammanin akwai wani abun duniya da zai burge ku ba. Ban tsammanin akwai wani abu na mukami da zai burge ku ba. An wuce wannan gaba. Yau ku da kuke zaune a cikin Zamfara kun fi mu sanin matsalolin da ke cikin garin Zamfara, irin tashin hankalin da muke fama da shi da makamantansu. Ba kuma wani abu ne ba, abubuwa ne don mun sa son zuci a rayuwarmu. Mun manta duka za mu mutu, Allah kuma zai tambaye mu abin da duk muka yi. To saboda haka ina ƙara jaddada muku wannan lokacin ya zo na wanda za ku zauna ku yi abin da ya kamata. Idan mun yi kuskure a gaya mana. Kuma zan gaya muku, wallahi, billahi, Allah ɗaya ne. Idan kuka zauna, duk abin da kuka tattauna ba tare da zalunci ba, ni Dauda Lawal na yarda, na ɗauka, na ba muku wannan amana. Saboda haka zaɓi yana wajen ku. Ban taɓa tunanin zan yi siyasa ba. Ku da ke wurin nan, ku kuka jawo ni na shiga, na ce kuma zan yi.
Kuma har ga Allah, har ga Allah, ban da wani kuduri a jihar nan sai dai yadda za mu haɗu mu gyara. Ni kaɗai ba zan iya yi ba. Yau ko da Allah ya yi gwamna, to dukanmu ne za mu yi aiki. Saboda ba zan bar haƙƙin ya hau kaina ba. Dukkanmu kowa yana da rawar ganin da zai taka. In mun yi daidai, al'umma Allah ya sani. In ba mu yi ba, Allah zai tambaye mu. Saboda ita gaskiya ɗaya ce. Duniyan nan za mu bar ta ɗaya da ɗaya. Za mu koma ma Allah. Kuma in mun koma, kowa abin da ya yi shi ne zai samu. To, fata na shi ne za a riƙe wannan jagoranci da Allah ya ba ku. Dan ba mu ba ne ba. Wallahi ba mu ba ne ba. Ku ne. Kuma haƙƙi yana kan ku. In kun yi, yayi. In ba ku yi ma, Allah ya san zai tambaye ku. Mu mun yi bakin namu, duk abin da za mu yi, mun yi. Mun yarda da hukuncin Ubangiji, mun yarda da duk zaɓin da Allah ya yi. Amma ku kwatanta gaskiya. A kwatanta gaskiya. Duk abin da za a yi. Duk abin da ya cancanta na gaskiya, ku kwatanta gaskiya a yi shi. Idan muka yi wannan, na yi imani duk matsalolin da muke ciki, wallahi Allah zai cire mana. Ba abin da yake kawo bala'i irin zalunci. To ya kamata mu sani. Ya kamata mu kanmu faɗa. Ya kamata mu zauna mu yi abin da ya kamata. Kuma in mun yi, Allah zai dube mu da idon rahama. Insha Allah. Ina ƙara godiya da wannan karamci da aka yi. Don wallahi ba ƙaramin karamci ba ne ba. Dukkan ku daga local government 14 ku zo gidan nan a yau. Wallahi ba abin da zan yi sai godiya, kuma Ubangiji Allah ya saka muku da alheri. Duk ƙudurinmu na rayuwa na alheri, Ubangiji Allah ya tabbatar mana da shi. Duk wani shaiɗan da zai shigo da wani sharri, Ubangiji Allah ya kare mu daga gare shi. To da wannan zan tsaya. Na gode ƙwarai.